Yau yau a Najeriya, idan aka ce yau ɗin nan a zo a yi zaɓe, na rantse da girman Kur'ani babu abin da zai hana Peter Obi da Kwankwaso yi nasara a zaɓen shekara ta 2027. A ƙaddara a ce yau za a zo a yi zaɓe. A ƙaddara yau a ce a zo a yi zaɓe a Najeriya, babu abin da zai hana Peter Obi da Kwankwaso samun nasara a zaɓe. Wani zai ce a kaza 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 kaza, bari in gaya maka dalili. Dalili, yanzu haka a Najeriya gabaki ɗaya babu 'yan takara guda biyu na shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da 'yan Najeriya suka aminta da nagartarsa ko kuma nagartarsu in ba mutanen nan guda biyu ba. Yanzu ka ɗauki Peter Obi. Peter Obi, idan ka kalle ta fuska guda biyu, za ka ga cewa al'ummar Najeriya dole ma su zaɓi Peter Obi. Dalili na farko shine, yanzu za ka zo ka cewa 'yan Najeriya su zaɓi Atiku Abubakar ne a jam'iyyar ADC? Mutumin da aka yi zaɓe sama da shekara nawa ana zaɓe an kasa samun nasara. Ka je ka bibiyi mutanenmu na ƙauyuka, na karkara da birane, ka gani, ba su ma san shi ba. Wasu ma sun magaji da ba ma so su ji maganarsa. Baratana kuma ka baka ce musu za ka yi musu maganar shugaban ƙasa mai ci Tinubu. Ta ina za ka fara? Me za ka ce wa mutane? Za ka ce wa mutane ne za a dawo da mutanensu da aka kashe musu? Ko kuma za a ce kuɗin fansa da suka biya za a dawo musu da shi? Ko kuma talauci da yunwa da ya kashe iyayen mutane da kakanninsu da 'ya'yansu za a ce a'a, za a dawo musu da shi? Ta ina za ka fara? Ko kuma wutar lantarkin da aka daɗe ana ta kuka, ko noma da mutane suka kasa yi, ni za ka ce za ka biya su bashi? Ba ma wannan maganar. Peter Obi, babu wani ɗan takara na shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da ya kai shi nagarta a halin da ake ciki a Najeriya a yanzu. Kuma ka ɗauki wani misali, bari in baka wani misali guda ɗaya. Ka ɗauki duk wani mutum mai numfashi wanda shekarunsa suka kai 18 da zai iya gudanar da zaɓe. In ka kalli abin ta fuskar addini, babu wani Kiristan da zai tsaya ya ce zai zaɓi Muslim Muslim ticket bayan wahalar da yake ciki. Babu kuma musulmin da yake da hankali aka yaudare shi da Muslim Muslim ticket zai sake yadda ko kuma zai sake yadda a sake yaudarar shi ya sake zaɓen nan, ba zai yi ba. Don haka Kiristan ya yarda cewa a yanzu halin da ake ciki ba da option da ya wuce zaɓi Peter Obi. Don haka duk wani state da kasan yana da numfashi, yana da Kiristan, za su zaɓi Peter Obi. Su kuma musulmai da aka yaudare su a wancan lokacin, aka ce musu su yi Muslim Muslim ticket, suka zo suka yi, ba su samu abin da ya ba sai duka da suka sha. So su ma yanzu sun fara hankali, ba za su zaɓa ba. In ka kalli abin ta fuska, a ce misali, bari baka misali yadda zaka gane. Kiristoci yanzu haka na Najeriya kusan za a ce suna da kaso kusan kaso 47 ko kaso 50 cikin 100 na Najeriya. Gaba ɗayan su zaɓi Peter Obi ko majority su zaɓi Peter Obi. Me ya rage? Musulmai. Musulmai ko musamman ma 'yan arewacin Najeriya za su raba ƙuri'unsu ne, wasu su za su zaɓi Atiku Abubakar, wasu kuma za su zaɓi shi kanshi shugaban ƙasa ne ci. Ta wannan fuskar, mathematically za ka ga cewa babu abin da zai hana Peter Obi da Kwankwaso samun nasara. Sannan kuma ga magoya bayan Rabi'u Musa Kwankwaso da suke arewacin Najeriya waɗanda musulmai ne, ga su nan muna ganin su da yawa, jihohi da dama suna ta karɓa. So don haka ni a lissafi, duk mai hankali da nazari da wanda ya san me siyasa take tafiya ya san a lissafa a faifai a halin da ake ciki a yanzu, ban ce ma gobe ba, amma a halin da ake ciki a yanzu babu wani ɗan takara da yake gaba-gaba wajen samun nasarar zaɓen 2027 irin shi. Ko yanzu aka zo aka yi zaɓe, ɗayansu ne shi ne zai samu nasara. Don haka in ma lissafin siyasar ne, shi sa ma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa za ka ga cewa yanzu an kuma jam'iyyar NDC takara. Saboda me? Sun san Atiku Abubakar ba wani abu ba ne yanzu, an wuce layinsa. Ko layin Peter Obi ake, ya za a yi a nakasa shi? Ko babu hanyar da za a yi a nakasa shi ɗin. Saboda me? Babu abin da za ka iya yi wa 'yan Najeriya ka ce ka zaɓi Peter Obi da Kwankwaso, ba ka da wani dalili. Saboda me? Kai baka ba wanda ya isa ya ce maka Peter Obi bai cancanta ba, ba wanda ya isa ya ce maka Rabi'u Musa Kwankwaso bai cancanta ba, babu wani abu da za ka kushe su. So don haka babu wani zaɓi da ya rage wa 'yan Najeriya illa su zaɓi waɗannan mutane guda biyu. Kuma ko yau a zo a gudanar da zaɓe, ko yanzu yanzu nan za a gudanar da zaɓe, babu abin da zai hana mutanen nan samun nasara.